Zan iya ce maka abubuwan da gwamnatin nan take yi abubuwa ne da ya dace ta yi, saboda reforms ne da lallai lallai mun daɗe muna buƙata.
Najeriya na fuskantar ɗaya daga cikin manyan lokutan sauyi a tattalin arzikinta a cikin shekaru da dama. Da farko dai, hauhawar farashin kayayyaki, ko kuma ce inflation a Turance, har yanzu baya wa talakawa daɗi.
Zan iya dafa maka Alkur'ani cewa by the time gwamnatin nan ta gama shekara 8 ɗinta, mutane za su fara san barka da ita, su ga abubuwan da ta yi a baya.
Wacce dambarwa ce za mu iya cewa muna cikinta a wannan shekarar maganar siyasa?
Sai mun san kowace jam'iyya wane ne suka sa a matsayin 'yan takara. Ta nan ne za mu ce to ga fate na siyasar mu. Amma a dukkan ma'auni yana nuna cewa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu shi zai koma kan karagar mulki a kan shekara 2027.
Akwai ADC wanda ake sa ran cewa irin mutanen siyasar da suke fada cikin ta, manyan da suke fada cikin ta, zan baka misali kamar da ni magana akan kamar su El-Rufai, ana ga wasu mutane ne da suka koma suka kwantan ɓaunar cewa ana fara za su yi musu kwab ɗaya.
Wai kana maganan, kuna ta son ambatan El-Rufai ana maganan siyasa.
Saboda yana da muhimmanci a siyasar Najeriya shi.
To wane ne El-Rufai in ka duba shi a matsayin shi lokacin da yake shugaba da irin tsari na shi na shugabanci?
Auna mun shi.